Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwa, za mu iya cewa allura fa ta ƙara tono garma. Allura ta ƙara tono garma. Dr. Idris Dutsen Tanshi ya ƙara jawo kansa tonon asiri. Dr. Idris Dutsen Tanshi ya ƙara jawo kansa tonon asiri, inda a yanzu haka aka ƙara zaƙulo wasu abubuwa da Dr. Idris Dutsen Tanshi yake yi, wanda akan mambari Dr. Idris Dutsen Tanshi zai fito ya soki manya-manyan malamai kuma ta kowane ɓangare, inda yake nuna cewa abin da suke ba daidai ba ne ba, yake hana ɗalibansa cewa kada a yi abu kaza, kada a yi abu kaza, kada a yi kaza, wa'annan wa'anda suke wa'annan abubuwa ba su kan sunna suke ba, ba daidai ba ne ba, inda ta kowane ɓangare na aƙida Dr. Idris Dutsen Tanshi sai da ya bi ya babbaje su, ya nuna ɗalibansa cewa a guje su, a daina aikata irin wa'annan abubuwa. Wanda zuwa yanzu kowa ya san a yanzu haka an zo ƙadamin da ake ƙoƙarin a yi muƙabala tsakanin Dr. Idris Dutsen Tanshi da ƙungiyar Izala Jos. Yanzu haka kuma a jiya Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito da wasu maganganu wanda yake nuna cewa tufka da warwara ce ta babban malamin Izalar Jos, wato Sheikh Yahaya Jingir, inda yake nuna inda yake kafirta mutane da sauransu. To a yanzu haka shi ma Dr. Idris Dutsen Tanshi an zaƙulo wasu abubuwa da yake yi na ɓarna, wanda gashi akan membari a can ya ce kada a yi, a nan kuma gashi dumu-dumu yana yi, musamman ya ce yake ƙara goya wa 'yan shi'a baya. Ku biyo mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin yacca wannan abu ya kasance. A yi sauraro da kallo lafiya.
To sai mu je dan biɗa da kashi na biyu, shine dan biɗa ne amma bid'arsa bata kai a ce masa kafiri ba, bata kai mai fita da'irar musulunci ba, yana nan musulmi ne amma fasiki ne, fajiri ne, dan biɗa ne. Me hukuncin masa addu'a? Wannan ya halatta a masa addu'a amma da sharaɗi. Ya halatta a masa addu'a amma da sharaɗi. Na farko tukuna sharaɗin, kar ya kasance da'iya ne, wato kar ya zama ra'asul jarima, yana kira zuwa ga bid'arsa, yana rayata. Ba a fitowa fili a yi masa addu'a, don in ka fito fili kai masa addu'a, kaman ka ce abin da yake yi daidai ne kuma ya mutu a daidai, kuma wannan zai zuga magoya ba su ci gaba zama akan wannan bid'a din. Kun gane maganar malamai da suka yi? Ka ƙarfafa shi akan wannan bid'an ne, ka yi confessing, ka yi itirafi cewa shi mutumin kirki ne, har ya cancanci a nema masa gafara, a nema masa aljanna. Saka ce ba a wannan. Amma in jahili ne ami, to wannan za a nema masa addu'a, shi ma ba malami ne da ya zo a gaban jama'a yana nema masa addu'a ba, sai dai a ɓoye.
Sarki zaki, wannan a ɗabi'unsa na tufka da warwara, yanzu ka dai jigun da ya faɗa cewa wadda yake da'iya, da'iya shine mai wa'azi, mai kira. To mu ɗin nan a wurinsa dukanmu da'iya ne, masu kira ne a wurinsu, masu kira zuwa ga bid'a, haka suka ɗauke mu. Ya ce irin mu ba a mana addu'a sai dai jahili. To su shi ma jahilin ba a masa addu'a a fili, sai dai a ɓoye.
Na'am.
Dan na jawabinsa mu ji gun da yake addu'o'in nan a fili, dan naka ji.
To da na je na yi ta'aziyya wa Alzakzaky abin da ya same shi, haka ne? Na yi masa jalje, na yi masa jalje.
To,
Ya faɗi da aka gayyace shi taro ya yi addu'a, ya yi jalje.
Na'am.
Kaga a fili ya yi. Dan na uku ka ji kalmomin da ya ma yi amfani da su a wurin.
Ina ƙara jaddada jalje na zuwa ga Malam Ibrahim Alzakzaky, Allah ya sanya masa mafita, Allah ya sanya masa mafita, wanda suka zalunce shi Allah ya mayar musu da zaluncin su.
To,
Kaga yayi a filin da ya ce wai ba a yi.
Na'am.
A fili public a gaban jama'a. Alhali da ya ce ba a yi, shi kuma ya yi. Haka ɗabi'arsa take. Me yasa muka kawo wannan abun? Saboda mu tabbatar ma duniya cewa shi wani irin mutum ne wadda zai ce kada ka kuskura ka yi abu, amma shi zai yi.
Wato inda magana ya favor shi gaskiya zo ta wurin shi, to ya kamata a tabbatar da wannan hadisi.
Shi ya ɗauka cewa kamar shi ne ma addinin musuluncin, duk abin da ya saba masa to ya saba wa musulunci ne. A bayan mun sa shi gun da yake cewa shafinka tana faɗa da musulunci ne, kaga shi ne musuluncin kenan. Alhali shafinka ma fa ba faɗa take yi da shi ba, tana bayyanar da haƙiƙanin al'amari a kansa ne.
Na'am, na'am.
Abin da take tabbatarwa kenan. Ba faɗa take yi da shi ba, don me za a yi faɗa da shi? Shin wannan ya kai a yi faɗa da shi? Wallahi wannan bawan Allah ba na jin zan yi faɗa da shi, sai dai in sa shi ya yi faɗa da kansa. Yau in sa shi gun da ya ce abu baya da kyau, in ɗauko abin da kuma gobe ya zo ya aikata wadda kuma ya ce yana da kyau. To wannan irin mutumin shine za ka yi faɗa da shi? Ai sai dai ka haɗa shi faɗa da kansa. Ka nuna ma duniya irin zihiniyarsa, ka nuna ma duniya irin yadda yake gudanar da al'amarinsa. Sarki zaki, da na kilif na gaban mu je ka ji abin da yake cewa.
To a irin wannan, idan wata musiba ta same su, kayi musu jalje, ba kai laifi ba. Su ma suka so za su yi maka menene? Jalje. Ibn Taymiyyah ma kai cewa yake yi, ya kamata dan karanta muku abin da yake faɗa. Bari ina jin kamar na ina jin akwai maganar Ibn Taymiyyah da yayi, in ba na manta da ita ba. Yawwa gashi, Sheikhul Islam yake cewa, yace fa kullu muslimin, saurara ka ji, fa kullu muslimin lam yu'lam annahu munafiqun, jaza al-istighfaru lahu was-salatu alayhi wa in kana fihi bid'atun wa fisqun wallahu a'lam. Yace duk wani wanda ake kiransa musulmi ko yake kiran kansa, in dai baka da yaƙinin cewa munafiki ne, amma dai an san yana kan aqida ta bid'a ko yana wata bid'a, yace to ya halatta ka masa ka nema masa gafara ma, ko da yana wata bid'a ya halatta. Bin ba su ma ka yi faɗa, yace dan bid'an da baka tabbatar da cewa kafiri bane, amma ka san yana bid'a, ya halatta ka masa istighfari. Amma wanda ka san cewa kafiri ne, a'a, ba za ka ce Allah ya gafarta masa ba.
Wato shayi bai tabbatar cewa a Sheikh Alzakzaky kafuri ba kenan.
To a wurinsa kamar ya nuna a baya bai ɗauka kafiri ba, amma ya ɗauke mu kafirai ai. Bari in ka danna jawabinsa na gaba, zan tabbatar ma cewa ya ɗauke mu kafirai, dan naka ji.
To.
Baka ji ba? Ai har yayi maganar Makari. Wai da yake cewa ai a jikin masansa yayi magana cewa wai ai na mai da raddi wa Farfeso Makari a lokacin da yace akwai siyasa. So sai na mayar masa. Ai shi Makari ya tattara abin da ya baki ɗaya ya haɗa shi akan siyasa. Har ma ya ce duk waɗanda aka kashe a shekarun baya can an kashe su ne saboda siyasa. Na ce masa a'a, ba siyasa ne kwata-kwata ba, akwai wani abu. To kaga da ke ɗan siya da ke shi mulhidi ne mulabbis, sai je ɗauko inda nake maganan cewan ai Makari, ina mai da radiyo Makari cewan da ya ce siyasa ne.
Sarki zaki ya kira ni da mulhidi, yana mun raddi ne ni yanzu.
Now.
Ya kira ni da mulhidi mulabbis. Sarki zaki, ka san ma'anar mulhidi?
Shekaru babu.
Na ga kamar yana girmama Google sosai. To ya je ya duba Google ɗinsa ya rubuta muradifatu mulhid. Kalmomin da suke ma'anan mulhidi. Bari in karanto ma kalmomin da suke ba da ma'anan mulhidi, sarki zaki. In ka ji an ce jahid, ana nufin jahid, ana nufin mulhidi. In ka ji an ce zindiq, ana nufin mulhidi.
In ka ji an ce zindiq shine zindiki, Sarki Zaki. Abidul asnam, mai bautan gumaka, ana nufin mulhidi. In ka ji an ce kafir, kafir, Sarki Zaki, ana nufin mulhidi. In ka ji an ce kanud, ana nufin mulhidi.
Na'am.
In ka ji an ce mushrik, mushriki, ana nufin mulhidi. Nakir, munkir, wathani, mai bautan gumaka.
Na'am.
Duka ana nufin me?
Mulhidi.
Mulhidi. To ya kira ni da mulhidi. Amma kuma ya zo ya yi addu'a wa mulhidai, Allah ya ji kansu, Allah ya ba su mafita, Allah ya taimake su akan wanda suka zalunce su. Oh, ashe ka san zalunci aka yi.
Na'am.
Zalunci aka yi. Kuma gashi ka ce hakan ma ba a yi a fili, kuma ka zo ka yi a fili. Sarki Zaki, ya ruɗe ne a faɗan da suke yi da 'yan izala ɓangaren Kaduna. Domin 'yan izala ɓangaren Kaduna ya fito ya zazzagi, ya ci mutuncin a Sheikh Abdul Wahab, wanda ake kira da Imamu Ahlus Sunna, ya kira shi da Imamu Ahlul Bida'i. Wai laifinsa shine ya ce muku ku 'yan Tijjaniya, ya ce 'yan uwanmu 'yan Tijjaniya. Ana nan ana nan sai namu ta haɗo mu ni da shi, ya zazzage ni, ya ce mun wawa, mahaukaci, dabba. Sai na ɗauko gun da yake ce mun ɗan uwa aboki. Sai ɓangaren izala suka ce, "Oh, ashe ma ka ce ma ɗan shi'a ɗan uwa aboki. To tunda har ɗan shi'a ya zama ɗan uwanka, me laifi don mu ma mun ce ma 'yan ɗariƙa abokai a 'yan uwa?" To shine hankalinsa ya tashi, ransa ya ɓaci, ya dinga musu raddi, yana mun raddi. Ya fita daga cikin hayyacinsa, ya dinga maganganu kamar wani wadda ya zautu. Sai ya kawo maganar da in ma yana ganin maganar ba daidai ba ne, ya ce ma ba daidai ba ne, shikenan ta wuce. Amma akan magana, normal magana, akan maganar Makari, Profesa Makari, akan magana akan Abdul Jabbar kawai zai iya zagin kai, ya ce kai jahili ne, ya ce kai mahaukaci ne akan wannan maganar. Ba jahilci kai ba, ka faɗi abin da kake ɗauka a matsayin wijhat nazar ne naka, mahangen da kake hange da shi. Kai kana ganin abu kaza shine kaza, abu kaza shine kaza, shikenan. Amma duk da haka wannan bawan Allah zai kafurta ka, zai ce kai wawa ne, mahaukaci, dabba.
Wato in dai magana za ka yi, akasarin maganansa ta musulunci, in dai ba nashi ba ne, ba nashi ka bi ba, kai jahili ne, kai wawa ne, kai kuma kenan.
Sosai. Sarki Zaki, ka san dalilin da yasa yake zagin rawani?
A'a.
Idan ka duba za ka ga mu 'yan shi'a muna yin rawani.
Na'am.
Za ka ga ɓangaren ɗarika suna rawani.
Haka.
Ɓangaren izala suna rawani, amma shi tun da baya rawani sai ce maka a'a, ai ita rawanin ma al'adar Larabawa ne, ba sunna ba ce.
Wanda yake shi baya yi.
Tun da baya yi.
Oho.
Shi fa yana ɗaukan hulan fastoci da hulan Yahudawa yana sawa a kansa.
Na'am.
Wannan ba laifi ba ne. Amma rawani da ake cewa za ka ga a hadisi an ce an ga annabi yana huɗuba a kansa da rawani.
Na'am.
Za ka ga an ce manzo Allah ya zo yana alola har ya yi shafa a kan rawani.
Na'am.
Za ka ji ana cewa manzo Allah ya shiga fathu Makka da rawani. Za ka ji an ce ga mala'iku sun zo suna yaƙi a kansu da rawani, amma ya rufe ido tunda baya sawa. Ya rufe ido sai ya ce rawani menene? Al'adar Larabawa ne. Bai tsaya a nan ba, ya dinga izgili da rawani, ya ce taya.
Mai taya kai.
Wannan mai tayan ya kira ni ni ɗan shi'a mai taya, ya kira Shek Tahir da mai taya, ya kira su kansu ɓangaren izalan Jos masu taya. Saboda izgili, a wata sunnan ya gano ya yi izgili da abin da annabi ya taɓa sawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
To Sarki Zaki, ka gane wani abu.
Idan mutumin nan ya ce maka sunna fa ba sunnar annabi yake magana ba, sunnan da ya ga dama ya ɗauka. Shin sunnancin ya tsaya ne kawai a ɗangala wando da barin gemu?
Wato shayi shi nashi matsalar in dai har a ba an ce wai ko maballin Annabi sallallahu alaihi wasallam in kan muna na kafta musulunci ba, ko ba haka kace ba?
Haka ne. To yanzu ga shi rawani ya ce mata taya.
Alaikum salam, shi ya san cuta. Na'am.
Sarki zaki, wannan mutumin mutane da dama ba su san shi ba, sun tsince shi ne a social media. Mun san shi, shi yasa muke magana a kansa.
Na'am.
Sarki zaki, wannan bawan Allah da daɗewa mun sha mu faɗa ya faɗa, ko da daga baya ya zo ya ce wa mutane bai san mu ba, sai ta tabbata ma waɗanda yake faɗan ƙarya ne. Akwai ranar da na haɗu da wani mutumina ne, amma ba salafe ne. Ashe duk dambaruwan da yake tsakanina da Dr. Idris yana ji. Sai ya ce kana nema ka haukata mana malam ko? Sai na yi dariya na ce a'a, yana nema ya haukata kansa dai da kansa. Sai ya ce gaskiyar lamari ya yi mamaki da malam ya ce bai san ka ba. Ya kai kira shi ya ce na yi mamaki da malam Idris ya ce wai bai san ka ba. Alhali ni kaina na sha in ɗauki magananka in je mu yi da shi.
To.
To haka yake sarki zaki, yau yau zai yi magana, in an jima ya ce in jiwa a gidan ubanwa. Kaji wai malami da yake huɗu ba zai ce maka a gidan ubanwa, in ji ubanwa. Yanzu yanzu zai yi magana. Ah, sarki zaki, a manta da cewa maganar da
Ni ma gobe zai san da ke da.
Eh?
Ni ma wata rana zai ce bai san da ke da ku.
Sarki zaki, albishirinka. Ban sani ba videos ɗin nan sun kare ko akwai wani?
A duka sun kare shayi.
Sarki zaki, na aza na turo ma wani, akwai bidiyon da yake cewa yanke maka ake yi a baka.
Haka.
Kana kan har da cewa kana kan kai kuma kana kan kujera, ka juya nan ka juya can, ka juya nan ka juya can. To kaga shine ya faɗi cewa ana yanke ma. Sannan kuma a baya shine ya ce kai kake yankewa.
Haka ne.
Sannan shine ya ce Iran tana taimakon Falasɗinawa ne da Hamas saboda 'yan Shi'a ne. Da aka zo aka tambayi Dr. Sani Rijiyar Lemo, ya ce in ka ji mutum ya faɗa ka sai dai sakare. Sai ya zo ya ce wai ka faɗu wa ya ce maka an faɗa haka. Sai gashi an zo an danna masa gun da ya faɗa haka. Kaga yanzu me ya kamata mu ɗauka? Ya kamata mu masa addu'a ne, wala Allah yana da ciwo ne irin ta mantuwa. Wala Allah. Yau ya faɗa, gobe kuma sai ya manta. To matsalar shine tunda mu Allah bai jarabce mu da wannan ciwon mantuwan ba, mu sai mu manta? Ai mu ba za mu manta ba. Mu ba za mu manta ba tunda mu Allah bai jarabce mu da wannan ba. Sarki zaki, maganganun da ya shekaru wurin 20, wallahi akwai nau'in maganganun da yanzu haka zan iya tuna ma da ya faɗe su.
To.
Kuma bai isa ya rantse da Allah akan cewa bai faɗe su ba. Mu a garin Bauchi ba mu fara jin hadisin iyayen annabi suna wuta ba sai a bakinsa. Sannan mu a garin Bauchi a bakinsa muka fara jin cewa Allah bai yi duniya da lahira dan annabi ba. Ya ce a kawo masa ko
Wannan zance wallahi shekara kaman 5 ko 6 baya mun taba zama za mu zauna muƙabala a ƙasar Ghana akan wannan zance bayi duniya. Shai abin na da ban ma shekara kaman 5 ko 6 ina ganin 'yan Facebook za su
Eh.
An taba zama kamar 2017 ne ko 18 ne muka zauna muƙabala tsakanin Izala da Ɗarika Tijjaniya akan wannan zance. Amma shai minti 2 kawai, me naka sanin akan wannan?
Sarki zaki, idan ka tambaye su, to in ba a yi duniya da lahira don annabi ba, don me aka yi? Zai ce ma wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljani ba sai don su bauta mun.
Na'am.
Wannan amsa ce?
Hakikan
Ba amsa bace wannan, Sarki Zaki. Ba cewa muka yi an yi aljani da mutum, ba cewa muka yi an yi aljani da mutum don annabi ba. An yi duniya don annabi. Shi kuma yanzu amsan da suke bamu shine ban halicci mutum da aljani ba sai don ya bauta mu. Maudu'in mu shine mutum da aljani? A'a, duniya.
Na'am.
To me dalilin mu kuma na cewa an yi duniya don Annabi Muhammadu? Sarki Zaki, an yi duniya don ni don kai ne ma.
To, balle ma gagara
Wal arda, in ji Allah fa, ba hadisi ba. Wal arda wada'aha lil anam, Allah ya shimfiɗa ƙasa ne dan talikai. To waye sayyidul anami? Waye shugaban talikai? Annabi Muhammadu. Idan Allah zai yi ƙasa dan ni dan kai, to idan na ce ya yi ƙasa don shugaban ni da kai, na yi laifi?
A sam.
Saboda haka Sarki Zaki, irin wayannan abubuwan aksari mun ji su ne a bakinsa. Su annabi yana fitsari a tsaye akan bola da sauransu haka. Kuma wai wannan ita ce sunnar. Wato sunna ita ce ka ce iyayen annabi suna wuta, yana fitsari a tsaye. Kai Sarki Zaki, a wurinsa ya na taɓa danna jawabin da yake cewa Annabi Muhammadu wani sahabi ya ci gyaransa, amma sai ya yi kwana, amma sai ya yi kwana wai ya ci gyaransa ne akan abun da ba wahayi ba. Wannan fa shine sunnancin, Sarki Zaki. Wannan ita ce sunancinsa fa. In nace sunancinsa ita ce wannan. In ka ji ya ce sunna, to wannan abun ne. Amma in ba haka ba, Sarki Zaki, hatta in sunnan ce da ake bin ta ka'idan ta din ta salafancin, ai akwai da dama waɗanda suke fitowa ba su irin wannan.
Sosai sosai sosai.
Saboda haka Sarki Zaki, ina tabbatar maka da cewa idan ka ji ya ce ana faɗa da sunnan annabi, to shine ake mai raddi, ba faɗa da shi ba, ake mai raddi. In ya ce abu fari ne muka san ba fari ba ne, za mu zo mu ce ya jama'a ku shaida baki kirin ne, ga dalilin mu ga hujjan mu. Amma in ba haka ba, da wani dalili za ka zage ni? Ina da damar in kawo abubuwan da ba daidai ba ne a ilmanci abunsa, sai in kira shi da jahili, amma ban taɓa yin wannan ba, Sarki Zaki. Har gobe nakan ce mishi dokta, saboda me? Makaranta ta ba shi dokta, dan me zan ce mai ba dokta ba? Amma shi zai keta mutum, zai zagi furfuransa, furfuranka ba ta gabansa. Idan ka ce furfuran Sheikh Tahir ba ta gabansa saboda Sheikh Tahir aƙidarsu ba ɗaya ba ce, to furfuran Imamu Ahalin Sunna Sheikh Abdulwahab da furfuran Sheikh Sa'id Alhassan Jingir, yadda yake ce shi ahalin sunna ne, haka suke yi a abubuwa da dama sun ittifaki. Amma furfuran waɗannan mutanen bai hana ya keta su ba, ya ce ma wannan Imamu ahlul bida'i, ya ce ma wannan jahili ba abin da ya sani sai ƙawa'idi da ahlari. Sarki Zaki, irin maganganun da yake gaya ma waɗanda suke ce su ahalin sunna ne irinsa, wallahi tallahi mu ba mu iya gaya musu maganganun zagin da yake musu, wallahi ba mu iya musu. Baka taɓa jina na zagi Sheikh Sani Yahaya Jingir ba, baka taɓa jin na zagi Sheikh Abdul Wahab ba, duk da aƙida ta raba, amma shi aƙidar ta haɗa, amma kullum babu komi a bakinsa sai zagi. In ka taɓa shi ya ce maka a'a, ai addini akwai raddi. To raddin shi ba da hikima ake yi ba? An ce idan ka zo raddi ka ba da hutu ma hankali ne, ka gayyato rashin hankali da sunan yin raddi, an ce haka? A'a. Mu da muke ma raddi a cikin nutsuwa da hankali. Sarki Zaki, akwai ranar da na mai wani raddi, na masa wata raddi, da na zo na ji da kaina sai na ga na yi zafi, sai na goge raddin.
Saboda ni ba dan shi nake yi ba wallahi. Ina yi ne don duniya ta san hakikaninsa. Kuma alhamdulillah duniya tana gane shi, hatta ɗalibansa suna gane shi. Mukan haɗu wata ran da ɗalibansa mu yi magana, su ce gaskiya malam a wuri kaza bai dace. Gaskiya mukan yi magana ma malam akan kaza. Sarki Zaki, ina ma bushara. Sarki Zaki, ta tabbata ba zai iya rashin kallon shafinka ba. Sarki Zaki, in kana duba comment, akwai wani wadda na sani yakan zo ya ta zage-zage, zindiki kaza kaza kaza, yana ta zage-zage, na san shi, ya san ni quite okay. To ai malamin ka ba cewa yayi ka zo ka ce zindiki ba, cewa yayi kada ma ka kalli shafin.
Sosai, wai ka zo ka kiyaye.
To amma mun ji daɗin da ka zo ka kalli shafin, bayan ka kalli shafin abin da aka yi da ya zamo bai ma ba, sai ka kira abin da zindiƙanci. Ko ba komi ka yi tawaye wa malamin ka, ya ce kar ku kalli shafin, ka kalla. Saboda haka Sarki Zaki, ba za su iya ba. Kuma ina tabbatar maka da cewa ko yanzu yanzu, ko gobe, ko jibi, ko gata, za ka iya samun baƙi a shafin waɗanda su ma za su zo shafin.
Insha Allah.
Domin ba shafi ne na cin mutuncin mutane ba. Idan ka zo empty hand, baka da hujja, baka da dalili, ba za ka taɓa sha'awar gobe ka sake dawowa shafin ba. Don za a maka tambayoyi, gaskiyarka za ta fidda ka. Amma idan ka zo da cike da hujja, to za ka ji daɗin zuwarka, gobe ma za ka ji daɗin zuwarka, al'umma ma za su ji daɗin zuwarka. Sarki Zaki, a buɗe layi saboda tambayoyi.
To, alhamdulillah, alhamdulillah, shehi ya cika minti 30 shi daidai daidai kuwa, haka ne. To, alhamdulillah, jama'a za mu buɗe layi don Allah kai da zaka kira, kun san namu ka'idan nan, ka sai akan topic. Malam Buhari kana kusa, ha shikenan, ga namba ɗinmu na kira, insha Allah mun saka. Kai da zaka kira ka ƙoƙari ka saya kan layi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kola. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kola.
Alaikar salam Sarki Zaki.
Na'am.
Barka da warhaka.
Barka kare kola, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Lawan Hassan Dala daga Nigeria.
To Malam Lawal, kana tare da Sheikh Man Daki akan wannan layi.
Fatan alkhairi da godiya bisa irin abubuwan da yake yi wanda mu a nan gaskiya muna fahimta sosai. Saboda a kodayaushe lokacin da ya hau kan shafinka muna sauraron sosai da sosai.
Na'am.
Muna mar godiya.
Muna amsawa, muna godiya.
Kuma kamar yadda yake yi wa Dr. Idris gyararrakin nan, gaskiya ba ƙaramin daɗi muke ji ba. Saboda yadda malamin yake irinsa abubuwa wanda ba kai ba misaltuwa gaskiya.
Babu gaskiya, babu.
Irin wani maganganu ba wata ran yake yi akan shafinka, in ya faɗa ma mu gaskiya ba ma jin daɗi.
Okay, tsaya, tsaya, tsaya.
Irin waɗansu kalamai da yake yi.
Okay. Kola, mun gode maka, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode, mun gode. To jama'a ku yi haƙuri, a ku bar mu ba Sheikh Ahmad Imam dama. Sheikh Ahmad Imam ya ku bar mu ba shi dama mai yawa ya magana. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Sheikh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sarki Zaki tare da Sheikh Tahir, ina muku barkan mu war haka da sauran dukkan al'ummar musulmi da muke tare da su.
Muna amsawa. Sarki Zaki, kafin ya yi magana. Sheikh Ahmad, ina taya ka murna saboda kai ma an ɗaukaka ka.
Ka san me yasa nace kai ma an ɗaukaka ka?
Na'am.
Na'am.
Saboda na ji yakan ce ba zai ambaci sunan mutum ba don kar ya ɗaukaka shi, amma da ya zo jero waɗanda suka yi muƙabala, sai na ji ya ce akwai wani Ahmad kaza kaza, saboda haka daga ranan ka samu ɗaukaka.
A wurin sa ba.
Dama ɗaukakan ba ta Allah ba ne kenan, su ne masu.
A ba tasa ba, a irin nasa tauhidin, duk da ana bashi sarkin tauhidi, ba ta Allah ba ce, tashi ce, in ya kira ka ka ɗaukaku. Subhanallah.
To Allah ya sauka.
Amin, amin.
Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda gabatar da program ɗinku a daidai wannan lokaci, saboda ina zaune sai na tadda program ɗin nan da kuke gabatarwa a daidai wannan lokaci, kuma wannan program ɗin gaskiya ta yi wato gaskiya kamar yadda zantukan da Sheikh Tahir ya sake musamman a ƙarshen nan, wato yana nufin cewa misali dukkan wani abu wanda wani zai iya faɗa in ya kasance kausasawa ce, to zai iya zamowa mai zafi a wajen Malam Idris, musamman kai in ka sake ta a kansa.
Alaikum assalam.
Amma kuma idan ka sake kalamai waɗanda suke mara kyau, to yana damuwa da waɗannan kalamai. To ina gani da bai kamata a ce shi ɗin idan baya so a bi shi da irin wannan usulubi na zafafawa ko kuma na keta mutunci ko kuma na aibatawa, to yana da kyau da shi ma sai ya kiyaye wannan, saboda dama a kyautata zato na idan mutum zai sake waɗansu kalamai mara kyau akan waninsa, ni na ɗauka ya shirya ne shi ma duk abin da aka so a faɗa a kansa. To kaga yana da kyau gaskiyar magana a yi ƙoƙari a gyara irin wannan usulubi, musamman ma ta janibin shi Malam Idris. Na yi ƙoƙari in gabatar masa da nasihu daban-daban akan irin waɗannan usulubai da ya ɗauko. Usulubi ne da ya saba da Alƙur'ani, ya saba da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma kaga babban matsalar da ake samu shine mutum kuma ya koma ya yi iddi'a'in cewa shi ahlus sunna ne. To in dai ahlus sunna, sunnan nan ma'anarta abu ne wanda annabi ya yi, to kaga fa wani zai yi riƙa kallon wannan abun kamar wato annabi ma haka yake, wato ma'ana sakonninsa a cikin al'umma. To ka gani sai nake gani kamar ma zai zama suka ga sunna, zai zama suka ga sunna, zai zama suka ga wato ayyukan annabi, da suka ga zantukan annabi, da sukar mu'amalar manzon Allah baki ɗaya. Saboda idan an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake, yadda yake yi din haka annabi yake, to kaga fa kaga kamar fa annabi an taba mani jinabinsa a yadda nake kallo.
Shai Ahmed, ya haƙuri, kana nufin cewa wannan hali kawai ma zagin annabi sallallahu alaihi wasallam ne kawai irin?
Eh, ƙwarai da gaske, eh, wannan halin kwata-kwata bai yi muwafaka da ɗabi'un manzon Allah ba ai. Kuma idan aka yi iddiayin wannan a matsayin tafarkin sunna ne, kamar an wato jefa wa annabi wasu ɗabi'u waɗanda gaskiya ba su da kyau. Saboda haka da a ce ma mutum ya fito ba ta fiskar sunna yake kira ba, to da da sauƙi. Misali a ce mutum ya fito yana da wasu ra'ayinsa ne kawai akan batun kansa ne kawai yake maganar. To kaga wannan ba fake da addini ba, kaga a wannan kawai ɗabi'ar ka ne kaga dama ka ɗabi'antu da ita, amma baka raba ta da sunnar annabi ba. To kaga danganta ta da sunnar annabi wannan kamar ni a waje na cin mutuncin sunnar manzon Allah ne. Sannan kuma a shi kansa ma mai sunna din kamar zai zama an tuhumi wasu ɗabi'u wanda yake ɗabi'unsa wanda aka san shi kuma masu kyau ne. Saboda haka wato gaskiyar magana duniya, abinda nake so in faɗa kafin in sauka tun da lokaci ne na mutane da suke shigowa, da farko usulubin nan Allah shi ya gaya mana usulubin nan, ya za mu bijirewa usulubin da Allah ya bamu ko mu yi iddia'in sunna? Annabi yana bijirewa ayoyin Alqur'ani ne? Ba mai bin Qur'ani irin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. In dai Fir'auna dai Fir'auna ɗazu misali Malam Tahir ya sako in su zantuka, ya faɗi sabaninsa da wasu hatta a cikin izala, amma kuma ya taɓa zagin su? Bai taɓa zagin su ba misali. To haka wannan fa ita ce karantarwa, kamar yadda Allah da kansa ya faɗa Fir'auna fa in Allah zai ce fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ku gaya masa tattausan magana don ya wa'astu. Kenan idan akwai hanyar da za a gaya wa mutum tattausan magana don ya wa'astu, to ai wanda yake yawa, wanda yake kasa da Fir'auna shi yafi cancanta da a gaya masa tattausan magana. Wanda bai kai Fir'auna ba shi yafi cancanta a ga duk iddi'a'in da zaka yi akan mutum. Kai ka ɗauka ma shirkan yake yi, Fir'auna bai ce shi Allah ba ne? Kai, Fir'auna bai fifita kansa akan Allah ba? Kuma Allah ya san da haka, kuma Allah yana da ƙarfin ya kama shi, Allah yana da daman ya murkuse shi a lokaci ɗaya, ya sa masu murkusa shi a lokaci guda. Amma Allah ya ce faqula lahu qawlan layyinan. Wannan ba karantarwa ne gare mu ba, a gaya masa tattausan magana don ya wa'astu? Kuma ya za ka yi ka iddi'a'in sunna kuma ka kaucewa wannan ayar? A fili ga ayar karara, Allah ya faɗa ya ce ga yadda za ka bi. Yanzu faɗin Allah ya udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana ba umurnin Allah ba ne? Allah ne yayi umurni da haka. Kuma wannan din ita ce abin da ya kamata ka bi cikin faɗakarwanka. Kuma wato ni wallahi ba ni ganin laifin wanda zaka biyo shi ta wannan hanyar bai ɗauki wa'azinka ba. Wanda nake fara ganin laifinsa shine wanda bai bi hanyar da ta dace wajen isar da wa'azin ba.
Na'am.
Wato ma'ana dai, ko da mutum ma mai laifi ne, ko da mutum mai laifi ne kake so ka gyara masa, kana so ka gyara masa kurakuransa in ya tabbata kurakuran ne, to ka biyo hanyar Allah ya ce ka bi mana wajen isar masa. Idan baka bi wannan hanyar ba, to bai kamata idan gaba da batan ma ka zarge shi ba, domin kai ma baka biyo hanyar da ta dace ka masa wa'azin ba. To saboda haka mutane fa su fahimci wannan.
Sosai.
A yanzu giya wannan, lokacin da Allah zai hana shan giya ɗin nan, ne ya saukar? Hannunka mai sanda Allah ya fara yi. Wa min thamaratin nakhil wa a'nabi tattakhizuna minhu sakaran wa rizqan hasana. Farko abin da ya fara nuna musu su gane cewa halittan waɗannan itatuwan, su gane halittar Allah ne. In suka gane halittar Allah ne, lokacin da aka ce su daina, to zai fi sauƙin su hannu, saboda sun gane ba mallakan su ba ne, wanda ya mallakan zai iya hana su. To kaga wannan babu alaman da cewa an hana su. Mataki na biyu, yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihi ma ismun kabirun wa manafi'u lin nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Sun zo suna tambayan Annabi game da hukuncin giyan nan. Me sai Allah ya saukar? Ka duba fa, Allah fa yana da ikon fa lokaci guda ya ce su hannu kuma su hannu a ganin damansa shi Allah din. Amma kuma mutane don su gane ga hanyar isar da waɗannan saƙonni, sai Allah ya ce kul fihi ma ismun kabirun wa manafi'u lin nasi. Akwai sannan kuma akwai abun amfani. Sai ya ce amma wa ismuhuma akbaru min naf'ihima, amma laifin shi yafi girma. Muhallu shahid a nan, abun da za mu ɗauka shine, kaga ko ba komai an samu raguwa. Wasu sun fahimci cewa akwai abun amfani tunda an ce wa manafi'u, kuma dama Qur'ani ba zai amfanin da su suke ganin yana musu ba, tunda sun san suna sayarwa su samu kuɗi, ba zai yi kace musu ba amfani ba. Sannan sai ya ce wa ma akbaru min naf'ihima, amma laifin shi ya to kaga a nan kaga an samu raguwa dai, kaga wasu sun daina amma wasu ba su daina ba, amma kaga ai an samu raguwa.
Haka ne.
Kaga har lokacin da aka ma karatu ana bata shi a cikin sallah, har aka zo aka ce to wala taqrabu salata wa antum sukara, kar ku kusanci sallah alhalin kuna maye. Nan ma wasu sai suka fahimci za su iya sha kafin lokacin sallah ta sake su. Kaga a ƙarshe dai har lokacin da aka zo bayanin cewa Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafi, aka saukar da ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibu. Wannan shine na ƙarshe. Wato a dubi fiskoki na hanin, yadda hanin aka yi ta bin sa a hankali a hankali a hankali. To meye dalilin da wannan ba duk usulubin Alqur'ani ba? Ina mamaki, Alqur'ani fa ya ba da usulubin nan, ba fa ijtihadi ne usulubin ba, usulubin fa Annabi ma ya bayar. Bayan kuma manzon Allah kowa ya san ga usulubin sa, amma abun mamaki mutum ya bijirewa ayoyin Alqur'ani, ya bijirewa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sannan kuma ya zo ya yi iddi'a'in wai akan sunna yake kiran al'umma. Saboda haka gaskiyar magana a yi ƙoƙari a gyara waɗannan abubuwa.
Masha Allah. Na'am. Masha Allah.
Wannan shine nasiha, kuma ina muku fatan alkhairi Malam Sheikh Tahir, ina maka fatan alkhairi da
Mun gode.
Ina amsa Sheikh Ahmad.
gaske. Kar mu ga usulubi yana kuma kar mu kai haƙuri din, a ci gaba da wannan usulubi ne mai kyau, mu ba za mu kauce wa waɗannan.
Insha Allah jama'a, mun yanke ta nan saboda wannan wai nasiha ne zuwa ga Dr. Idris Abdulaziz, nasiha ne.
Yawa, yawa, ƙwarai da gaske.
Yasa mun yanke ta nan mu bashi suna nasiha insha Allah.
Sai a ɗora hoton Sheikh Ahmad.
Mun saka hoton Sheikh Ahmad da shi Dr. mu haɗa su wuri ɗaya, nasiha zuwa gare shi insha Allah. Za mu yanke ta nan, Allah ya yarda. Allah ya saka da alkhairi.
To ina muku fatan alkhairi man Tahiru, ina muku fatan zaki, ina muku
Muna amsa. Muna amsa.
Gode, mun gode.
Allah ya sa a gama lafiya.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Sarki Zaki, kafin ka ɗauki wani magana da Sheikh Ahmad ya yi, wato zan iya cewa gwalagwalan maganganu ne wadda ya kamata a rubuta su da zinare, ruwan zinare.
Na'am. Masha Allah.
Sarki zaki, idan ka zo kana wani abun da bai da kyau, sai ka ce abin da kake yin sunansa sunna. Kaman kana nufin haka annabi yayi kenan.
Wallahi tallahi, na'am, na'am.
Idan ka zo kana yin huɗuba da Hausa, ka yi sama da awa ɗaya, ka ce wane ce kaza, wane kaza, wane kaza, in ka ƙare ka yi huɗuban minti 1 da Larabci, kana nufin fa haka annabi yayi kenan. Idan ka zo kana keta dattijo da tsofi, kana cin mutuncinsu akan mimbari, kana walakanta mutane, sai ka ce abin da kake yin haka annabi yake yi kenan, fa kana nufin annabi fa ya yi wa'annan abubuwa marasa kyau ne. Allah yana cewa wa qulu nasi husna, ka ku gaya wa mutane magana mai kyau. To kai sai ka zo sai baka gaya wa mutane mai kyau, daga zindiƙai sai ka ce wa mutum mulhidi, sai ka ce wa mutum ɗan bid'a, wadda kai ka san ba abu ne mai kyau ba, wannan kenan. Sannan Allah ya ce mai wala tanabazu bil alqabi bi'sa ismul fusuq ba'da al iman. Tir kada ku dinga yin amfani da wasu laƙubba masu muni. Baka so a kira ka mai salula, baka so a kira ka Dr. Jaki, amma kana ce ma wani mai barin ba da misali da kaina, kana ce ma wani mai taya a kai.
Shayi.
Kaga anan daga lokacin da ka zo ka keta ni, ina da daman ko irama irin naka ko kuma kar irama in yi haƙuri, amma dai ka yi laifi. Duk ranar da ka ce kuma abin da kake yi annabi ne yake yi, kana halasta wannan abubuwan da kake yi kenan.
Shayi, na ji ana salula salula. Dr. Idris ya taɓa sayar da salula ne, ya taɓa sayar da waya ne?
A'a, haka kawai wani lokaci mutanen garin Bauchi tun da daɗewa suke kiran shi Malam Idris mai salula. Haka kawai suka sa masa. Kamar yadda Boko Haram ɗin nan in ka lura, ai mutane ne suka sa ma 'yan Boko Haram Boko Haram. Ba su suka sa ma kansu Boko Haram ba, su abinda suka sa ma kansu shine Jama'atu Ahli Sunnati Lidda'awati wal Jihad.
Oho, na'am, na'am.
Kamar da farko farkon fitowan 'yan ɗariƙa, ai mutanen gari sai suka sa ma 'yan ɗariƙa 'yan ƙabalu. Ba su suka sa ma kansu ba.
Ya kamata in samu dama in tambaye shi dokta da kansa, mu interview sa. Mu tambaye shi ana salula su me ma'anan salula ne da sauran gaskiya ban gane ba. To masha
To bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, Malam Buhari nawa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sarki, barkan ku da wannan lokaci.
Barka
da Sheikh Malam Tahir, ina muku alheri gaba ɗaya.
Muna amsa, muna
Malam Bukhari, barka da warhaka.
Barka da Malam Tahir. Malam Tahir, wato bayananka da kuma nasihohinka zan ce suna isa inda ba a tunani wallahi.
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah.
Saboda fahimtar da na yi gaba ɗaya akan maganan Idris akan tukka da warwara da yake yi. Bidiyon shi da aka sa na yau.
Eh.
Kana kaga akwai wani abun da ya yi dabara ne zan ce, wanda yake magana kaman akwai biɗa, akwai wanda suke yin biɗan da ba za a kira su. Kaga an tashi akan kullu bid'atun dalala kenan misali.
Eh, akwai biɗan da ba dalala ba.
Wallahi gaskiya ko wala. Wato an tashi
Ya zamo inna ba'dal bid'ati dalala shine inna ba'dal biɗa dalal shine, haka ne ko. Ba inna, babu inna kulla anan. Hadisi na ce inna kulla. Allah ya sauke.
Malamai misali suna gaya mana akwai biɗa. Burin ka misali, Malam Tahir, akwai maganan da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya yi kwanaki. Yake ce duk malamin da ya rubuta littafi a kawo musu sai sun nuna biɗa a cikin wannan littafin.
Na'am.
Sai haka yake, tabbas.
Kowane malami, kowane gefe a kawo sai sun nuna. To duk da dai an ce misali an taɓa cewa ya taɓa ce shi akwai burbudin biɗa, kamar inda na faɗa ya ce akwai burbudin shi'a a kansu Daurawa da sauransu. Kaga Mar hujjar magana akan a rinka kawo mar maganan, misali ko ba aya ko ba hadisi, tunda shi ma na irin wayannan dabarun. Yanzu baka manta ba, ko wancan satin ne ko wannan, a huduban shi ya zauna ma, sai da ya zauna aka sauraro a zinya haya haifan akan maganan da yake akan maganan yan izalan Jos. Kaga sai da aka hujja yake kafa ma mutane da wani malami wanda yake raye ma, wanda suke da ma saɓani ta wasu gefen da shi, amma ya kawo kaset ɗin shi yasa ya zama hujja a gare shi. To saboda haka shi dole a dinga kawo mishi wayansu maganganun wayansu malamai ko kuma maganan da ya faɗa, a rinka samar audience su zama hujja a gare shi.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Wannan gaskiya ne, Malam Bukhari. Wallahi.
Sheikh Malam Tahir, practical da ake wa suna sa shi yana tuka da warwara da wayo, dan yana da basira har
Wallahi da wayo. Amma gaskiya Malam Buhari ya bari ya kamata ba je wannan ranar da inda zai ce wai kullu bid'atun dalala. Wasa jiya fa ka ce
Ga abin da ya ce ba kowane ɗan biɗa ne, ka gani ko? To ala ayi halin, Sarki Zaki, wato ni daɗin da nake ji shine ya zuwa yanzu mutane sun koma suna sauraron sa da hankali, saɓanin da da zaka ga mutane ɗu suke sauraron sa ba da hankali ba. Sarki Zaki, yanzu kwanan nan ina tabbatar ma da cewa da ni ɗan izalan Jos ne, da maganganun da ya dinga yi na karo a kansu, da na dinga ɗaukowa ina nuna ma duniya. Saboda ya yi musu sharri, ya musu ƙazafi, kuma ya ce su suka masa. Ka san ni idan na ce ya yi abu sai na danna don mutane su san yayin. Ba kamar yadda yake fitowa ne yake ƙare. A'a, Sarki Zaki, na gaya ma ko Allah ɗaya ne mutumin nan ya ce in ka samu dama ajiye wannan maganar, nan gaba sai ya zo ya ƙaryata wannan abin da ya faɗa. Shi haka yake, daga cikin jarabawan da Allah ya masa yana wannan.
Da na so mu sake ji wato a nan ya haƙuri shayi.
To sai mu je dan biɗa da kashi na biyu, shine dan biɗa ne amma bid'arsa bata kai a ce masa kafiri ba, bata kai mai fita da'irar musulunci ba, yana nan musulmi ne amma fasiki ne, fajiri ne, dan biɗa ne. Me hukuncin masa addu'a? Wannan ya halatta a masa addu'a amma da sharaɗi. Ya halatta a masa addu'a amma da sharaɗi. Na farko tukuna sharaɗin, kar ya kasance da'iya ne, wato kar ya zama ra'asul jari.
Wato shayi babu kullu bid'atu dalala kenan yanzu kullu biɗa.
Akwai wadda za ka masa, akwai wadda ba za ka masa ba. Shi kuma wannan ka'idar da yake kawo fa ba aya ce ta ce ba, ba hadisi ba ne. Sai ya ce maka wasu malamai ne suka ce. Yanzu yana so ya jingina ka da wasu malamai, a gefe guda kuma yana raddi ga su Imam Malik. Ka fahimci me nake nufi? Ai Allah bai turo maka da su Imam Malik ba, amma shi kuma yanzu malaman da yake kotun maka Allah ya turo ma da su. Shine matsalar. Yanzu Sarki Zaki, a zama na gaba za mu kawo gun da ya yi bayanin maganan faɗa da mazhaba, da mazhaba da mazhabanci, da ƙungiya da ƙungiyanci. Ka san wannan maganar san me take nufi kuwa? Ta yi mutane sun ji ne ta nan ya fita ta nan, ba su gane me yake nufi ba. Abin da yake nufi shine yanzu shi dukkan wani musulmi zai faɗa da shi, kuma dukkan wata mazhaba zai faɗa da ita. Saboda cewa yayi bayan ya ce zai faɗa, dole sai sun yi faɗa da ƙungiya da ƙungiyanci. Da cewa yayi sai mun yi faɗa da ƙungiyanci, wannan mai kyau ne, muna tare da kai. Da cewa yayi sai sun yi faɗa da mazhabanci, wannan abu mai kyau ne, muna tare da kai. Amma cewa yayi wai za su yi faɗa da ƙungiyar da ƙungiyanci, da mazhabar da mazhabanci. Kaga kenan dama menene ƙungiyanci? Shine ni ɗan Shi'a in dinga jin duk wani wadda ba ɗan Shi'a ba ɓatacce ne, halakakke. Wannan shine ƙungiyanci, wannan laifi ne. Amma ƙungiyar tawa ko da ba da ƙungiyancin ba za ka yi faɗa da ita, mazhabar tawa ko da babu mazhabancin za ka yi faɗa da ita. Malikiya in aka samu wanda yake malikiya amma bayi malikanci, shi ma za ka yi faɗa da shi. Yanzu mecece mazhaba ne? Shine matafiyan Imam Malik. Da matafiyan Imam Malik za ka yi faɗa. In haka ne, ina batun cewa salafus salihin? Ka cire Imamu Malik da a cikin salafus salihina da kake cewa a bisu?
Ka cire shi? Ala ayi halin, wannan wani magana ne mai faɗi. Ka gane?
Insha Allah.
Tayu ya cire Imam Malik a cikin salafus salihina, amma ya cuso Ibn Taymiyyah. Tayu, wallahu alam, za mu yi bahasi akan wannan abun insha Allah.
Wato abin da nake so mu tabbatar cewa wurin Dr. Idris, wato ba kullu bid'atin dalala ba ne, a ba.
Eh, yanzu ga shi ga wasu dai, ga sunan wasu 'yan bid'an wadda za a musu me? Za a musu addu'a don su ba dalala ba ne su. Ba dalluna ba ne su. Allah ya sauke.
Gode, mun gode maka sosai. Ko kana magana na ƙarshe?
Allah ya taimaka, Allah ya rufa asiri.
Amin, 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 malam Buhari, mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi, mun gode. A jama'a, ku za mu da kira kaɗan saboda lokaci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, kola kan TikTok.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sarki zaki.
Ya sarki kola, ya sunan ka, daga nake kira?
Barka da suna na Yusuf daga Kwatano.
To masha Allah, Malam Yusuf daga Kotono, kana tare da Shek Daira kan wannan layi.
Ina malam, barka da zuwa.
Masha Allah, yana ji.
Muna amsawa, sarki kola.
Sarki zaki, du'a'i, Allah ya saka ma da alheri.
Amin, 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 kola.
Allah ya baka zuri'a masu albarka.
Amin, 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 summa amin. Amin ya rabbi.
Allah ya sa ayyanka zan manya manyan manya manyan malama a Najeriya masu ba da fatawa.
Amin, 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 amin ya rabbi, amin summa amin.
Don girman manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam. A wai ba cewa haka fa.
Wayannan ba saurare su.
Shi ke da mun gode, mun gode.
Sarki zaki, ina so da Allah ko na manta ka tuna mun, ina so in yi bahasi akan cewa ana cewa don Allah don annabi. Kuma in ka ce don Allah don annabi ba saƙon Allah ka yi ba. Babu kuma gun da Allah ya ce karka ce don Allah don annabi. Ina so in yi bahasi akan wannan abu.
Sosai wallahi
Bahasi na daban na musamman.
Wallahi.
Za ka iya ce don Allah, za ka iya ce don Allah ka yi shiru. Kuma za ka iya ce don Allah don annabi kamun kaza. Za ka iya. Zan yi bahasi akan wannan abun.
Insha Allah.
Su ba za ka iya gano ƙololuwar tauhidinsu ba sai abu ya shafi annabi. Ka cire ma annabi shine ka zamo kana da ƙololuwar tauhidi. Shi yasa da ya zo ya ce bai neman taimakon annabi, da aka tafa shi sai ya ce wannan ƙololuwar tauhidi ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa kola da kira direct.
Wa alaikum salam wa sarki zaki.
Na'am kola, sunan ka, daga nake kira?
Mun lafiya, sunana Ilyas min Allah Abdullahi, na kira daga Abuja ne.
To masha Allah, Ilyas min Allah. To Ilyas min Allah, ka kati ya kare kenan. To shayi maganan kan nan wallahi gaskiya ne. Domin akwai sa'in da nake magana wani ne wai ba a sarki zaki ba a ce haka, na fita iskan shi ne, ina gani kamar wannan gara kai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, kola da
Nan ka mun shiru ba. Yanzu kika zo yana damu da surutu.
Na'am kola, ya sunan ka, daga nake kira?
Ina kira daga nan Nigeria.
Eh, ya sunan ka?
Okay, sunana Anas Abdullah.
Anas October.
Yeah.
To Anas October da Sheikh Ma Daira kawai.
Bismillah Malam Anas October.
Tambaya ne nake son janyo shi.
To bismillah, Allah ya sa na sani.
Masha Allah. Yace Sheikh, kafin mu ya kasance mun fara ɗaukan magana daga wajenka, ya kamata mu san abu guda ɗaya da ke gare ka.
Na'am. Bismillah.
Akan Qur'ani nake son zan yi magana.
Akan
Akan
Akan Qur'ani. Ai Ya dangance abin da muke tattaunawa?
Akan Qur'ani.
Bai danganta ba, amma bar shi sarki zaki yayi tunda shine mai abun nan na ƙarshe.
To.
Sai dai ka yi la'akari da time kamar yadda sarki zakin bar shi yayi tambaya. Ya ce akwai abu kafin ya karɓi magana a guna. Akwai abin da yake so ya ji daga gare ni ba. Bismillah.
Na gode sosai.
Eh, daga muryan ka, haƙuri.
Ina son na yi tambaya ne game da Qur'ani. So, ina son na ji ya kai Sheikh. Shin ka yarda da Qur'ani da muke amfani da shi shine Qur'ani wanda ya kasance guda ɗaya, wanda ya kasance na gaskiya, ko kuma kana da cikin waɗanda ba su yarda da wannan Qur'ani ɗin da muke amfani da shi ba? Sannan inda ina da wasu, amma ina ji zan
Kana so in baka amsa kai tsaye ko kuma in ɗauko littafinmu na aƙida in karanta ma, wanne ka fi so?
In za ka ɗauko min littafi na kun zai fi, amma kuma littafin naku, ka gane ya shi akwai a lot of issues da ake facing da shi.
Kai.
Zai yi wa magana wanda za ka ga an faɗe ta haka ma'anin
Kuma a ƙa'idar zamaniya ce.
Shi yasa nake son akwai Qur'ani Fatim
Ƙa'idar imamiyya. Eh?
Gabaki ɗaya ba word wacce ta dace da Qur'anin mu gabaki ɗaya.
Musa Musa
Wallahi ban ji maganar naka ba, yana yayyankewa, me kake cewa?
Wa akwai Musaful Fatima ko haka na ji shi ko?
Qur'ani, Qur'ani.
A faɗi kan da ka faɗa da zo.
To ni abin da nake cewa, tunda tambaya ka mun. Wannan littafin shi ake kira da Aqaidul Imamiyya. Wato aqidan mu na 'yan Shi'a Imamiyya. Mun yi bayani a ciki na aƙidojinmu. To a ciki mun yi magana akan aqidatuna fil Qur'an. Gashi nan a shafi na 83 yana cewa aqidatuna fil Qur'anil Karim, aqidar mu akan Qur'ani mai girma ko mai daraja. Na taqidu, muna da aqidar annal Qur'ana, lalle Qur'ani, huwal wahyul ilahi, shine wahayi na Allah, almunazzal min Allah, wanda ya sassauko daga Allah ta'ala madaukakin sarki, ala lisani nabiyil akram, akan harshen annabinsa mai karimci ko mai daraja. Fihi, a cikin wannan Qur'ani din akwai tibyanu kulli shay, bayanin komi da komi, wa huwa mu'jizatuhul khalida, ita ce kuma mu'jizar manzon Allah dawwamammiya, allati a'jazatil bashar, wacce ta gajiyar da ɗan adam, an mujaratiha fil balagati wal fasahati wa fi ma yahtawi ko yahtawa min al haqa'iq ko min haqa'iq wa ma'arif aliya. Yace abu ne wanda yake wurin balagarsa da fasaharsa ya kasance ɗaya tilo, a cikin shi akwai haƙa'iq da ma'arif masu maɗaukaka. A je ci gaba da cewa la ya atarihi tabdil, babu wani sauyi da yake zuwa ma Qur'ani, wata gayir ko jirkita, wata harif ko karkata. Wa hadha alladhi baina aidina, kuma alqur'anin nan shine dai a hannunmu na tuluhu wadda muke karanta shi, huwa nafsul qur'an, shine dai gudan alqur'anin nan almunazzal ala nabi, wadda aka saukar akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace wa man idda'a fihi ghair zalik, duk wanda yayi da'awan sabanin haka, fa huwa muhtariqun aw mughalitun aw mushbih aw mushtabihun. To shi din mutum ne wanda ya kirkiro ko kuma ya caccakuɗa ko ya dinga mughalada akan al'amari din. Wa kulluhum ala ghairil huda, kuma duk masu tunani irin wannan ba su kan shari'a. Fa innahu kalamullah, lalle wannan alqur'ani zance ne na Allah, la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, babu barna da yake zuwa ta gaba gare shi da ta baya gare shi. Wannan shine aqidan mu akan alqur'ani mai girma daga cikin littafin mu. Kuma wanda ya rubuta wannan littafi shine mai Sheikh Muhammad Ridal Muzaffar. Kuma don ma ka sani, so wannan dai shine a taƙaice wadda yayi wafati
Kola, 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 ina gani ka
wurin kusan shekaru 200 haka da suka wuce. Na'am. Saboda haka wannan dai a taƙaice shine amsar ka. Na karanto ma daga littafi, ba kawai daga bakina ba, balle ka ce ko ni nayi taqiya, kamar yadda kuke cewa so da dama muka kawo abu sai ku ce taqiya ne. To yanzu ba daga aljihuna na kawo ba, daga littafinmu ne. Na'am, in akwai wata tambayar to, in kuma babu dama lokaci ya mana muzahama shikenan. Na'am.
Na'am, kola, ka fahimci ko ka dawo?
Ah. Wanga wani kola wa alaikum salam.
Ni ne da ke haɗa ko ne to ne ke yanki.
Okay. Ba kai tambaya da zuba?
Sunana Ilyas.
Ah.
Sunana Ilyas min Allah Abdullahi.
To, Ilyas min Allah ya haƙuri, kai ne na ƙarshe, to muna jin ka. Jama'a ba za mu da kiya ba kan
Okay, yawa. Ina yi malam sandar zuwa.
Malam yana jin kai na amsa.
Ina amsa.
Yawa mara, ina da tambayoyi guda ɗaya zuwa biyu haka.
Bismillah.
To bismillah a gurguje.
Idaya ya haƙuri, idaya.
Ok, to masha Allah. Tambaya da nake so na yi malam shi ne game da haraji da kullum yake yi ma Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Duk abin da zai fito ya yi sai ya zama raji ne. To amma a hakikanin gaskiya da gaskiya, mu 'yan social wanda muke hawa social media muke kallon bidiyoyinku live, kudubobinku da kuke na ran Juma'a live, sai nake ganin kamar ni ban ma taɓa ganin wa'azin malam na minti 30 wanda yake kira zuwa ga sunna ba. Malam ya da zai bani website
Eh? Mene? Ban ji shi ba.
A ba ka taba ganin karatun malam minti 30, wani malam kake nufi?
Shi malam babanmu ne yanzu.
Ok, baka taba ganin inda yake kira da sunna ba.
Eh, inda yake kira da misali karatu ke zuwa ga sunna haka kamar da Dr. Idris yake yi, ya kiki ya jawo ayoyi ya fassara su, ya jawo hadisai ya fassara su ke zuwa ga kaɗaita Allah da manzansa.
A zuwa ya haƙuri, gyara magana kafin da yasa nake ta da maimaita wannan magana. Shi malamin shi'a ne. Kuma ka ce baka taba gani ya kira ga sunna ba.
To na fahimce shi, Sarki Zaki. Sarki Zaki, na fahimce shi. Sarki Zaki, na fahimce shi.
Eh, ake shai bari ya karkare maganar sa minti da ya haƙuri shehi. Muna jin.
Okay.
Na'am.
Ai shi ke sunna, ai shi sunna, ai ba wai iya ahli sunna su ne kada suke tsaye da sunna ba.
Very good, wallahi kola Allah ya saka maka da alkhairi.
Yasa na ce na fahimci maganarsa.
Ai, na ji daɗi.
Na fahimci maganarsa. Na fahimta.
Wayo.
To shi ne nake faɗi tambayan malam, ban taɓa jin karatun malam na minti 30 inda shi yake kira zuwa ga kaɗaita Allah da manzansa ba, sunna ɗin ki na kira ga kaɗaita Allah da manzansa. So ka gani da malam zai haƙuri mu yi konfiyarin ɗin maganganun malam Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da shi ko malam Tahir Umar Suleiman.
Ok, ka fahimci cewa karatun malam duka radi yake yi wa dokta. Amma yanzu ya yi karatu, to ina gani kamin malam ya baka amsa. Da ka ga bidiyo da muka yi, ya haƙuri, ya haƙuri, kwatar da hankali ka, malam zai baka amsa. Amma wai yana da kyau abin da kai ma ka gani shi ka faɗa. Akwai karatun mu da muka yi sosai da malam sosai akan ba ma ba raddi ba, mun yi karatu ina gani sama da
Mun yi akan suwaye ahlul baiti, na yi zama akalla 12.
Ni da shi.
Aya da hadisi, aya da hadisi, aya da hadisi.
Raddi raddi zuwa ga Malam Musa, sa'annan kuma aka zo kuma aka yi zaman muƙabala sosai. A Malam Musa yana bibiyan karatun shayi da muke yi, har yana ciccire wasu yana yi wa shayi raddi. Haka kuma shayi yana bin karatun Malam Musa har yana yi masa raddi. Yasa kaga wannan ni ne shaida sama da
Sarki Zaki, maganar da ya yi ya tuno min da wani abu da nake so in yi, ka rubuta, Sarki Zaki. In kuma ka shirya sati mai zuwa zan fara afwan.
Kamin ni ka bani aiki kuma ka bani dama, da ikon Allah zan ɗauko karatuttukan da muka yi wa malam da malam sosai, zan ta kuma maimaita su in Allah ya yarda. Na yi maka wannan alkawari, za mu yi wannan insha Allah.
Sarki Zaki, insha Allahu sati mai zuwa, sati mai zuwa ina so in fara bahasi akan tauhidi a wurin 'yan Shi'a.
Tsantsan tsantsan tauhidi.
Tauhidi daga kalaman Imam Ali alaihi salam, wadda kani ga Annabi, da kuma wasu hadisai na Annabi.
Ina so malam ya shiga Qur'ani ya jawo ayoyin tauhidi ne kada ta Allah ya yi karatu a kansu.
To.
Ya kawo hadisai wanda
Kada ka damu, ai ba zai yiwu ka yi maganan tauhidi ba aya ba hadisi ba.
Malam ya magana, malam wai zai haka.
Ba zai yiwu a yi maganan tauhidi ba a jawo aya ba, ba a jawo hadisi ba. Matsalar shine wala Allah kwanan nan ya fara bibiyan mu, Sarki Zaki, uzurin da na masa kenan. Amma insha Allahu kar ya damu. Wannan raddin da kake gani ana yi ne akan lalura. Yanzu haka maganar da nake gaya ma, ina makaranta ne. In an jima zan shiga aji. Aƙalla duk sati ina yin awa 20 a karantarwa a aji. Kaga kenan a duk wata ina yin awa 80. Wannan zallan karantarwa a aji. Akwai ɓangaren aji. Sannan za mu fito mu fara bayani, saboda barin gaya ma Sarki Zaki, da sunan tauhidi an yi raina manzan Allah.
Bari mu sallami kola.
Da sunan tauhidi an yi takwaɓa da sunan tauhidi. Alali tauhidi baya cika sai da manzan Allah a ciki. Babu tauhidin duniyan nan da zai cika wadda ba manzan Allah. In na ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ba ita ce kalmatu tauhid ba?
Na'am.
Idan na ce la ilaha illallah na yi shiru, kalmatu tauhid ɗina ta cika?
A'a.
Ta cika?
A'a.
In dai la ilaha illallah ne Kirista suna faɗa. Amma Muhammadu Rasulullah ne Kirista ba sa faɗa. Saboda haka a cikin kalmatu tauhid kanta ba ta cika sai da annabi a cikin kalmar. Shi ɓangare ne na kalmar tauhidi. Za mu zo mu yi bayani, Sarki Zaki, ba kamar yadda ake rena annabi da sunan wai ana wahada Allah ba. Babu wani tauhidin da zai cika tauhidi babu annabi a ciki. Kar ya damu, wallahi na ji daɗin wannan maganar da ya yi. Dama ina shiryawa ma abun, yanzu ya zamo na ma shirya sati mai zuwa, Sarki Zaki, ai muna da lokaci wanda ya fi wannan. To za mu yi amfani da lokutan sai mu yi bayani akan tauhidi.
Insha Allah.
Saboda haka raddi akan Dr. Idris tana nan matuƙar bai daina magana.
Kola, ya haƙuri, mun gode tunda an ansa tambayanka, bari malam ya mana dan taliki mai addu'a. Don
Raddi akan Dr. Idris na nan matuƙar bai daina zagin mu da ƙazafi akan mu da sharri ba. Amma maganar kuma karantarwa za mu yi, kar ka damu. Da tauhidi da wasu abubuwa ma masu matuƙar muhimmanci duka nan gaba za mu yi.
A sati mai
Allah dai ya ara mana rai ka gani, insha Allah.
Amin.
Mun gode da wannan faɗakarwa ɗin, wannan kamar tunasar da ni yayi. Da gaske ne ya kamata a ji wani abu namu ba raddi ba. To amma ku gane sun mai da mu mutsaruna ne. Ai Sarki Zaki, kafin wannan raddin bahasin da nake yi shine waye Annabi Muhammadu a wurin 'yan Shi'a. Kuma na kawo ayoyi, na kawo hadisai a kai. So ba raddi ne kawai muka iya ba, a'a, karatu ma mun iya shi. Kuma muna yi. Dole ne takan sa mu ajiye karatun sai mu ɗauko raddi, shi ma kuma nau'i ne na karatu, don za mu jawo aya a ciki, mu jawo hadisi. So baka isa ka ce don raddi ne aka yi ka ce kuma wai a'a ba karatu ba ne, karatu ne. Saboda ba za ka iya kare kanka ba aya ba hadisi ba. In ka kare ba aya ba hadisi, kanka ma bai karu ba. Wannan shine gaskiyar lamari, Sarki Zaki.
Ko ba za saura ana karatu bi mana wasu kuma na gaya ababa munana akan ku, akan mu, akan kowane ne, bi ma'ana ba za zo kuma za warware ba. A wannan
A ba zai
waye ne ba mu yadda da haka.
Zan yi zo in yi bahasi akan tauhidi a wurin 'yan Shi'a, ya suka ɗauki Allah ne kan? Ya suka ɗauki Allah?
Insha Allah. Eh. Shai.
Shin Allah shine wannan wadda wasu suke sawwara shi a matsayin wani halitta, ko kuma wani halitta wadda shi ɗin yana da hannu, yana da ƙafa, yana da ido, yana da wannan? Duka za mu zo mu yi bayani. Kuma daga cikin littafinmu, Sarki Zaki, ka fahimta? Ba daga wani wuri ba. Muna da aƙida akan Allah, ya muka ɗauki Allah, za mu zo mu karanta wa mutane yadda muka ɗauki Allah. Wato aƙidatuna fillah, aƙidar mu akan Allah fillahi ta'ala, za mu zo mu karanta insha Allahu. Ai mu ma mun yarda da Allah, kuma yarda ma irin wadda tafi dacewa. Za mu akwai aqidatuna fillah, akwai aqidatuna fit tauhid. Zaka ji yana cewa na taqidu annahu yajibu tauhidullahi ta'ala min al-jihad, min jami'il jihad, fakama yajibu tauhiduhu fi dhati na'taqid annahu wahidun fi zatihi wa haba.
Sarki zaki, zaka ji daɗin bahasin sosai. Zaka ga yadda ake tsefe Allah daga ainihin bashi wani ɓangare ko jiki ko abin da ya kama da wannan. Insha Allah, Allah Ubangiji ya taimake mu. Insha na'am.
To sheshe, ai muna da kenan, lokaci ya ja.
To Allah, muna roƙonka albarkacin manzo da ahlul baiti wadda kai duniya da lahira don manzo ɗin. Muna roƙo Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairori. Allah Ubangiji, yan uwanmu da suke Gaza, Allah ka ba su mafita. Duk musulmi yadda yake, Allah ka taimake shi, Allah ka ɗauka musulunci da musulmai, ka kaskantar da kafirci da kafirai, albarkacin manzo da ahlul bait alaihimus salam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
To fa ‘yan uwa, wannan shine allura ta tono garma. Dr. Idris Dutsen Tanshi, ga fa abubuwan da yake faruwa, kamar yadda Dr. Idris Dutsen Tanshi yake maganganun cewa mutane suna abubuwan da duk ake yi na kowane ɓangare ba a kan daidai suke ba, kada a yi kaza, kada a yi kaza. To shi ma Dr. Idris Dutsen Tanshi gashi an kama shi dumu-dumu yana irin yana aikata ba daidai ba kenan. Yaya kenan? Ka danna rikodin na wannan malami, ka a can malami ya ce kaza, nan ka ƙara danna rikodin ka dawo ka ce malami a nan gashi ya kuma ce kaza. To kaza kaza kaza, kana nuna mutane lallai malaman nan ba dukkansu ba a daidai suke ba. To yanzu kai Dakta, yanzu shi Dr. Idris Dutsen Tanshi me zai ce akan wa'annan maganganun da aka danna? Gashi dai yana zuwa taron 'yan Shi'a, can ya ce kada a yi kaza, kada a bi 'yan bidi'a, ko kada duk ɗan bidi'a kada a yi ce masa kaza, kada a yi mai addu'a kaza a fili, kada a to nan gashi kuma a wajensa kowa ya san matsayin 'yan Shi'a a wajen Dr. Idris Dutsen Tanshi yake ɗaukar su. To kuma gashi a nan kuma an kama shi dumu-dumu yana zuwa taron su kuma ya nemi musu addu'a a fili da sauran abubuwa dai da wanda ba sai mun maimaita ba aka ji an kakkawo su. To me Dr. Idris Dutsen Tanshi zai ce akan wannan? Allah ya kyauta. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.